Ita tarbiyya ba ta inganta sai da uwa ta gari. Shi yasa ake so a duk lokacin da mutum zai yi aure ya sama wa ‘ya'yansa uwa ta gari. Mu sani cewa yawancin matsalar mutumin kirki wurin ɓacin tarbiyya ba wasu ba ne ba, mu ne mata. Domin zaka samu mutumin kirki duk yanda ya kai da tarbiyyar ‘ya'yansa, in dai bai yi dacen mace ba, to ita take rusawa. Mu sani cewa tarbiyya tilas ce kuma dole ce ga iyaye, domin ‘ya'ya amana ne ga iyayensu. Domin faɗin Allah Subhanahu wa ta'ala, ya ku waɗanda suka yi imani, kada ku ha'inci Allah da manzansa, kuma kada ku ha'inci amanoninku, wato ‘ya'yayenku, alhalin kuna sane. Ya ‘yar uwata wadda take son dacen Allah, ki sani cewa haƙiƙa tarbiyya bata tsaya gurin kayi ko ka bari ba. Domin duk wanda take son ɗanta ya zama abubuwan misali da nagarta, to dole sai kin zama cewa kece makaranta ta farko wanda yaron ki zai halarta.